Mace ba ta girmama namiji mai irin hali guda shida da zan ƙirgo. In kana da wannan hali guda shida, mace ba za ta taɓa girmama ka ba. Na farko, mutum mai yawan magana amma kuma baya yin komai. Misali, mai yawan ya ce zai yi kaza, a'a, yana da kaza, ya ringa ƙarya wa mace yana da kaza, yana da kaza. Amma misali ya ce zai mata alƙawari zai buɗe mata sana'a, zai ba ta 500,000, ya zo ta zo kuma ta ga ba komai, girmanka ne yake zuba. The more kana yin magana, ai shi magana wani abu ne wanda namiji idan yana yawan magana a gun mace, mace tana so ta gane cewa maganan shi da yin shi a aikace daidai ne. In ta gane cewa magananka ya fi yin ka a aikace, to daga nan respect ɗinka zai fara, because kana yin magana ne amma a aikace ba ka yin abin da kake yi. So daga nan girmanka zai ringa raguwa a idonta. Ya kamata ka san wannan, very important. Na biyu shine mace ba ta respecting ɗin namijin da yake ba ta lokaci sosai, wanda ya zama too available. Lokacin da kake ba wa mace lokaci kuma tana neman lokaci, mata suna son lokaci, to da farko za ta so abin da kake yi. Za ta gane cewa abin da kake yi abu ne mai kyau, za ta ji daɗi, amma daga ƙarshe za ta fara rage girmama ka because za ka yi losing ɗin purpose ɗinka. Sana'an da kake yi, abin da ka sa a gaba za ka yi losing saboda ita. Da zaran kuma mace ta gane cewa kana barin waƴansu abubuwanka mai muhimmanci a rayuwanka saboda ita, to za ta fara rage girmama ka saboda za ta fara kallon ka a matsayin cewa ba za ta iya handling wannan soyayyan da kake ba ta ba. Ita ne ya kamata ta nuna maka soyayya. Tana tsoron cewa fa anya za ka iya ɗaukan ɗawainiyanta, because saboda soyayyan da kake mata nan za ka iya barin abu mai muhimmanci a rayuwanka saboda ita. To ita kuma idan when a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Duk abin da ya yi yawa a kasuwa bai da muhimmanci, duk abin da ya zama kaɗan yana da muhimmanci. To haka ma mace, duk abin da ya yi yawa wa mace ba ta ɗaukan wannan abun da muhimmanci, ba ta ɗaukan shi da daraja, kuma soyayyan da take wannan abun zai fara raguwa. Mace tana son abu mystery, abun da ta rasa gane kanshi. Idan ka ɗauki sana'anka da muhimmanci, mace za ta ɗauke ka da muhimmanci. In ka ɗauke ta da muhimmanci ka bar sana'anka, za ta damu ko kuma za ta girmama wanda ya ɗauki sana'an shi da muhimmanci fiye da kai. Ya kamata ka san wannan, very very important. Mace ba ta son namiji wanda yake roƙonta ta ba shi lokaci. Misali, wanda yake kiranta sau biyar a rana, ko da ace ba ta ɗauka yana ta ƙira, you understand? Tana sa abu a story nata a WhatsApp, zai gudu ya je ya duba, you understand? Me yake nuna mata? Yana nuna mata cewa ka yi putting ɗinta in a pedestal, watan kana son ta sosai, kana bibiyar rayuwanta. To daga nan kuma za ta fara pulling, za ta fara rage ƙiranka, za ta rage ɗaukan wayanka, za ta rage girmama ka, za ta rage baka lokaci, daga kuma raini duk abin da take za ta ragu, because the moment idan mace ta gane cewa kana ƙiranta ba ta ɗauka, sannan kana yawan viewing story nata, tana sa kai ne na farko, ta gane kana son ta sosai. Ita kuma mace duk abin da yake son ta ba ta cika damuwa da shi ba, ba ta cika jin shi a zuciya ba, ta fi son abin da yake son shi. Da farko za ta yi appreciating, za ta yi godiya, ka nuna mata soyayya, daga ƙarshe kuma za ta rage ɗaukan wayanka, za ta rage damuwa da kai, duk abin da take yi za ta rage saboda me? Tana gani kamar cewa now you are doing too much. Ba ka zama mystery ba. Mystery ta gane cewa anya wannan yana sona kuwa? Anya baya sona? Sometimes in ta ƙira ma baka ɗauka akan lokaci ba saboda kana aiki, sai ka dawo, you understand? Saboda kana da tsari. Ba ka ƙira sosai, sai dai ta ƙira ka. Wani lokaci kana ƙiranta, wani lokaci kuma ya nuna cewa kana da wani abun da kake chasing a rayuwanka fiye da ita. You understand? Ta sa abu a story nata, tana tunanin kai ne za ka fi ka fara dubawa. Kai baka duba ba ma saboda me? Kai aiki ya maka yawa, akwai abun da ka ɗauke shi da muhimmanci. To daga nan za ka ga ta fara baka girma, ta fara respecting ɗinka. Sannan na huɗu shine duk macen da tana iya ba ta baka girma, tana raina ka, amma kuma kai baka damu ba, to mace ba ta taɓa girmama ka ba. Duk macen da take disrespecting ɗinka kuma baka damu ba, to ba za ta taɓa baka girma ba. Misali, ta yi abun rashin ɗa'a, rashin girmamawa, ka nuna wannan ba abu bane. Ka nuna hankalinka bai tashi ba a matsayinka na ɗa namiji, because girmamawa yana da muhimmanci sosai a rayuwar ɗa namiji. Saboda idan babu girmamawa to akwai matsala kenan. Idan mace ba ta girmama ka akwai matsala. Ba ta yi respecting ɗinka ba, ba za ta ji maganarka ba.
Za ta ringa kallon ka namiji mai rauni. Idan mace tana kallon ka namiji mai rauni kuma akwai matsala. Saboda rauninka za ta ringa kallon ka a matsayin kana da feminine character, halin mata. Daga nan za ta ce wannan ba zai iya controlling ɗina a gida ba. Daga nan kuma sai ta ji cewa kai baka cancanci, because the moment kana karɓan disrespect, kana karɓan rashin ɗa'a, rashin girmamawa a gun mace, ita kuma soyayyanta yana raguwa a zuciyarta, because za ta ringa kallon ka a matsayin kai ba namiji ba, because namiji has to be respected. Dole namiji sai an girmama shi saboda yayi feeling kansa shi yana da wannan masculine energy ɗin, yayi tunanin cewa shi namiji ne. Wannan girman ne yake ɗaga darajan shi, kimansa a matsayin shi na ɗa namiji. To ba ta baka wannan. Tunda ba ta baka wannan, ta yaya za ka ji kai ne za ka yi leading, kai ne za ka yi zama jagora, kai ne za ka ba da umarni, kai ne za ka ba da tsari da dokoki? Saboda me? In ba ta baka wannan, ta yaya za ka ji kai ne jagora? Ba za ka ji ba. So sai tana baka wannan ne za ka ji kai ne a matsayin ɗa namiji, kana ji da kanka. To rashin wannan kuma, in ka nuna cewa komai za ka iya karɓa saboda soyayyanta, ita kuma daga lokacin soyayyanta yana raguwa a zuciyanka, because za ta ringa kallon ka kai baka da hali irin na ɗa namiji. Ya kamata ka san wannan. Na biyar shine namijin da yake iya neman wani abu a gun mace. "Da Allah ina so ki saya min kaza, da Allah ina so ki saya min kaza." Ita tana kallon ka a matsayin namiji mai providing, wanda yake badawa. You understand? Lokacin da ya niyya. To yanzu kuma kai kake roƙonta. Za ta fara kallon ka cewa wannan ba za ta iya rayuwa da yanzu wannan idan na aure shi, shi zan ringa ɗaukan ɗawainiyar shi kenan. Wannan ya yarana za su kasance? Wannan zai zama lusayi duk son da take maka, girman ka zai ringa zuba in kana roƙon mace. Amma willingly da soyayya ta ɗauka ta baka, to wannan tana investing a soyayya. You understand? The moment tana investing a soyayya kuma soyayyanka zai yi daɗi. You understand? Saboda me? Tana investing a soyayya, tana iya maka wani abu. Ita mace in tana iya maka wani abu a soyayya, to soyayyanta zai ƙaru a zuciyanka, za ta damu da kai. You understand? Yana wahala ta barka. Amma idan kai ne kake mata abu fiye da yadda take maka, to kuma soyayyanka ba inda zai je. Na shida shine duk namijin da yake saboda son da yake wa mace yana tsoron rabuwa da ita. Ko da za ta mishi komai, to girman ka ba zai ba ka zama, ba ta baka girma ba, za ka ba ɗa'a, ba ta maka ɗa'a ba. Saboda me? Shi idan misali ta yi wani abu wanda kake tunanin kai baka ji daɗin wannan abun ba, ka nuna mata akan wannan, ba sai ka faɗi a baki ba, a aikace za ka iya rabuwa da ita by janye mata. To ya nuna cewa kai kana ɗaukan kanka da muhimmanci fiye da komai. Za ta girmama ka. Amma idan misali komai kana iya karɓa saboda soyayyanta, to ita kuma za ta ringa kallon ka, ba ta ke baka ɗa'a ba, ba ta baka girma ba, ba ta ji maganarka ba, za ta raina ka. Saboda me? Kai namiji ne wanda kana iya karɓan komai. Kar ka zama cikin layin wannan maza.